Maman Sidira ta kawo kayan gyara kai mata.
Wannan haka yake, Hausawa kan ce ko kina da kyau ki ƙara da wanka, kuma kwalliya ita ce cikar kyawun mace. Don haka ne ma nake gabatar muku da kamfanin Sidrehan, waɗanda suka ƙware gurin gyaran jiki tun daga gashin kanki har zuwa tafin ƙafa. Suna da kayan gyaran fata kamar setin sabulai da vitamins na sha, wanda ke sa fata laushi da fari ta kuma cire ƙuraje ta ta sheƙi. Suna da maganin cire narkanwa, goge tsage ko tabo kamar na ciwo, tiyata har ma ƙuna. Suna da kayan gyaran tafin ƙafa ko hannu, wato pedicure da manicure, kai har ma da na sa haƙwara fari da cire warin baki. A ɓangaren gyaran ƙirji da mazaunai ma ba baya ba, suna da maganin gari na sha da capsules har ma da cream na shafawa. Ina mata masu son ado da gashi amma gashin ya yi gardama, to garzayo Sidirhan, don suna da saitin oil, shampoo har ma da vitamins na sha domin sa gashi tsaho da laushi kuma ya magance duk wani matsaloli na gashi. Sanyi ko kowane iri ne, wala na jiki ko na mara, komi taurin kanshi, ku garzayo kamfanin Sidirhan, suna da maganin shi. A fannin kamshi kuwa ba magana, suna da humra ta ajin farko ga kulakcin masu kamshin daɗi. Uwa uba suna gyaran amarya kamar Dilka Duhan, halawa ga kuma magunguna da sirrikan da ya dace da amarya. Duk da haka kamfanin Sidirhan ba su tsaya a nan ba, suna ba da sari ga ƙananan 'yan kasuwa don su ma su samu abin dafawa kuma a farashi mai rahusa. Taɓe su ta kafafen sada zumunta a TikTok @SidrihanSkincare ko kuma @SidrihanBeauty1. Sai YouTube za ku iya samun su a SR Hausa TV, a Instagram kuma Sidrihan Beauty, ko kuma ku tuntuɓe su ta kan lambar waya kamar haka: 0545150468.
Sidirhan Beauty. Yaran mazauna yara da nono, ku zo ku ji sauyi. Sidirhan Beauty.
Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jin ƙai. Malamin bogi, kashi na 19. Da wata murya mai razanarwa sai da ya ji kamar ya saki fitsari don tsoro ta ce,
Mu je namu gidan, ka gan shi na biyu ne mu rayu a can daga ni sai kai.
Gaban sai yana faɗuwa ya ce, A'a, ina yake gidan naku?" Ta ce,
Can ne idan aka wuce makabarta.
Jin makabarta ya tuna da artabin da suka sha da su mai gari ran da aka haƙo gawawwaki. Ina ɗan kaura kai daga kallon ta ce, Wato ainihin ki je zan zo da safe. Ka faɗa ta za ku da alamar a'a, wai a nan za a bata ɗaki. Da ke da shawo kanta ya ce zai gina mata nata stari. Wai baya so Rahama da ke mata gori tun da gidan Rahama ne. Cewa ta yi raka ta, haka ya fita ya taka mata. Shi garin duk babu mutane da yake kowa ya san yadda garin yake. Kuma har yau Dishak ya kasa maganin aljanin duka sai ɗan abin da ba a rasa ba. Hannunsa a cikin nata sai da suka je tsakiyar gari ta sake shi ta ce ya koma. Da sauri ya tafi, yana tunanin tabbas wannan aljanin nata sun kusa mayar da ita ita ma aljanar. Tafiya kaɗan ya yi juya bayansa, amma babu barka babu alamarta. Tunda bai ci ake ta yi tafiyar da za ta yi nisan da har zai kasa ganin ta ba. Bari ma a wajen da za ta bi babu wata kwana ma a kusa. Rigarsa ya tattare ya sheƙa da gudu. Yana zuwa ya banka ƙofar yana haki, ya mayar da sakata, ya tsaya jikin gate ɗin yana mayar da numfashi. Cike ni fa yana tunanin yadda za su ƙare da Rahama da kuma Amarci. Yana zuwa ɗakin ya tura ƙofa ya shiga da sallama a bakinsa, amma bata amsa ba. Tana zaune a bakin gado ta kifa tagumi. Waje ya samu kusa da ita ya zauna yana cewa, Wato ainihin ba domin ni malami ba ne, ai da yau aljinu sun tashi gidan nan. Tunanin wanda idan da ɗaya bace sai ya ji tsoro. Jumma ta ce komai bai ci gaba da faɗin. Ni fa daɗin bakin nan da kika ji ina mata, kawai saboda ta tafi ne. Amma ai ita ƙarya take ta kai ki, ƙafar ki ma ba za ta kamo ba. Ai bai ma wannan ba, duk matan duniya baya suke take miki. Bata san lokacin da murmushi ya subuce mata ba, a take ta ci zuciyar ta wasai. Nan da nan ta manta da duk wani ɓacin rai. Ta ce, haka kawai ta ɓata mana lokaci. Daga nan kuma sai salo ya sauya zuwa kalaman soyayya. Ita yar aikin nasu ma ko bata ji hayaniyar ba, amma dai bata fito ba. Haka aka yi sallah raka'a biyu, ita Rahama ce ma ta tuno da cewa, amma baby ba su yi wannan sallar raka'a biyu da aka ce ba idan an kai amare. Ƙawayena suna faɗa min. Shi ya mamanta ma da sallar da ake yi, amma tabbas yana gani a fim ana yi. Bata san shi ƙasar gumin jahili ba ne na kan gada ma kuwa. Sai da ya dage mata ta amince suka yi.
Sannan aka shiga gabatar da amarci. Ko da asuba bayan Rahama ta shiga ruwan zafi don gasa jikinta, sai shige yin wanka a gabanta. Dan ya san dole sai ya cire hula zai yi wanka, domin sai ya wanke kai. Ba zai yi wanka da hula ba. Bayan ta gama ya taimaka mata ya kai ta bakin gado, ya tafi ya gabatar da nasa wanka. Bayan ta shirya, ta ji ƙofar ɗakin take shirin turawa. Da sauri shake je jikin ƙofar ɗakin ya jingina, saboda bai kulle ƙofar ba. Kuma a halin da yake ciki yanzu, kula da gemu da sajensa suna ajiye, kansa kwal babu komai. Rahama ta ce, "Baby, ka buɗe min in taimaka maka da wanka." Yana huce da ya rufe ƙofar ya ce, "Ina wani uzuri ne baby, zan kira ki." Ya faɗa yana hango kansa a cikin madubin banɗakin. Ya san muddin Rahama ta gan shi a haka yau shi kenan kuma. Haka ta ringa magiya amma ya ki buɗewa. Sai da ta bar wajen ya yi saurin ƙarasa wanka, ya yi alwala, ya mayar da hularsa ya gyara tsaf. Sai kuma ya ɗauki ruwa ya yayyafa akan hular ya shafo a hankali wajen sajen da gema, yadda ba za ta gane cewa ba wanka ya yi da su ba. Da ya fito tana mita dalilin ƙin buɗe masa, tana cewa ita fa matarsa ce. A nan yake faɗa mata wai ya hau kan toilet ne ya tsuguna. Shi kuma ka'ida sai yana da jin kunya idan yana kan toilet shi yasa. Da wannan ya ruɗe ta da daɗin baki ta amince, amma dai tana ce masa ai ita matarsa ce. Masallaci ya tafi, ita kuma ta sallah ta kwanta. Ita banda mata'ur malamin na sallah ba damun ta yi ba, musamman ta asuba. Tun da wannan rana zaman soyayya ya sarƙe tsakanin ma'auratan, duk da dai tana mamakin wasu abubuwan dangane da Shai. Wani abin yi sai take kokwanton soyayyar da yake nuna mata da kulawa. A nata tunanin kulawa Balarabe ga matarsa ta fi haka. Haka dai ake gurgura rayuwar, kullum suka yi waya da Momi magana ɗaya ce, yaushe za su tafi Yemen. Sai dai ta ce Momi ya ce zai saka rana, kamar yadda yake mata ƙarya a koda yaushe ta tambaye shi. Dan yanzu gaba ɗaya ta san sunayen 'yan gidansu, kamar yadda ya nuna mata hotunan Larabawa a wayarsa, duk ya tura mata su ma. Amma dai kaf cikin hotunan babu family photo, duk kowa daban yake. Amma duk da haka sai ta taskawa a status tana ƙarya da su a matsayin dangin mijinta. Wani ƙaton gida da ya nuna mata aljannar duniya, shi ma a wani group ya samu hoton, ya ce mata gidansu ne. Haka za ta ɗora a status tana rubuta, rayuwar ƙasar waje sai wanda ya je, musamman ƙasar Larabawa. Ƙawayenta da masu ganin status nata da ba su san cewa ƙauye take ba, sai ta mata comment suna cewa Allah ya ba su yanata. Ita kuma kanta yake ta fashewa. Mami gaba ɗaya ta kara da ƙawayenta da cewa Rahama tana can Yemen. Kai gaba ɗaya idan ta je cikin ƙawayenta ko ana taro, ba ta da magana sai na ita ‘yarta ma ba ɗan Najeriya take aure ba, babu ruwanta da matsalolin gidan aure irin na gidajen Bahaushe. Yanzu magungunan nan da Shek yake bayarwa duk sun ƙare, so yake bi dare ya tafi wajen malam ya karɓo. Amma kuma ya rasa ya zai yi. Tunda yanzu yana tare gida ɗaya da Rahama. Hakan ya saka ya sheƙa mata wata ƙarya akan cewa yau a gidan mai kusan biyu zai kwana. Saboda wata addu'a da zai gabatar, aljanna suka sa ya auri Baraka ya sake ta. Jin haka sai ta bashi goyon baya. Ta ce ‘yar aikin nata sai ta taya ta kwana. Haka yi mata sallama, tana nuna za ta yi kewarsa. Duk da yanzu Barakar ta shafa mata lafiya ba ta zuwa gidanta. Amma tana zuwa tsohon gidan da shi ke zauna in yana ba da magani. Sai ta je ta zauna tana cewa ita ma ya gyara mata gidan ya zama mai kyau irin na kishiyar ta Rahama. Sai ya ce mata sai an samu motar ruguje gini, ita ce za ta iya rugujewa saboda kabarin mai kusan biyu da yake gida. In ba haka ba matsala za a samu. Da naira 50,000 ya tafi gidan malam. Bayan ya je sai kawai ga malam ya sauya masa fuska ranar. Da ya tambayi ba a sai malam ya ce shi ya daina sara wa raƙumi ciyawa. Babu yadda za a yi kirfa da rigar malam ta sai na samun kuɗi. Abin ya ba Shek mamaki, ya zaro 50,000 ɗin ya miƙa wa malam. Amma malam ya ɗaga ya cilla wa Shek a jikinsa. Ya ce matsawar ba rabin miliyan zai ba shi ba. To sai ya je ƙauyen Kundi ya tona masa asiri. Sannan kuma ya faɗa masa shi ne yake ba shi kowane magani. Daga nan sai a kore shi kuma ya koma yana ba da maganin. Tunda ya ga yanzu Shek ya tara naman wuya, ya zama ƙato. Shi yana nan yana garautu da talauci. Bayan ko mai Shek ya zama shi ne sila. Gashi har yana auren 'yar masu kuɗi yana zaune a gidan alfarma. So sai hankali Shek ya tashi jin wannan batu na malam. Idan haka ne sai ya haɗu har sauran kuɗin saniya ya ƙara da wasu kuɗaɗen kafin ya bashi 500,000. Tunda da ya san duk zuwa sai ya kawo mishi kuɗi. Amma da yanzu kenan duk abin da ya tara zai ba malam domin ci gaba da zamansa a mazaunin Shekul Yemen. Ko ya gudu daga garin ya tsira da kuɗin da ya tara, ko duk ya haka malam ya tona masa asiri. Lalle da sauran rana a kaba. Sile. Yanda ya ga inna ta shiga damuwa, ya ƙara tabbatarwa tabbas aure da soyayya sa haɗi ne na Allah. Domin ya ga damuwa da tashin hankali iri-iri a tare da ita. Ya ga tana tsoron rabuwa da shi, sai dai abin da bata sani ba shine shi ya fi damuwa da rabuwa da ita. Baya jin zai iya zaɓar Jummai ya ajiye inna. Dalilinsa kuwa ba wai dan zai yi wa Jummai budalci ba, ko dai dan ya angwance da inna ba. Sai dai dan ya kamu da san inna.
Sannan kuma ya ga bata son ɓacin ransa ko kaɗan. Kuma tana son faranta masa duk da kasancewa ta girme shi, amma ya lura ta zo da niyyar zaman aure, kuma da alama za ta faranta masa rai. Ita kuma Jummai ko kafin zuwan Innama haka take tada masa hankali da shegen kishinta. Ta dame shi ta damu uwar gidansa. Duk da kasancewa ita ta zo ta samu uwar gida, amma ita ce mai fitina. Kawai so take abin mata Sule ita kaɗai, abin da ba zai yiwu ba ne. Sannan shi namiji ne, yana da damar zama da mace huɗu. Don haka ita Jummai bai ta sata ce ga yadda zai yi ba. Sannan uwa uba ita zuciya an halicce ta ne da son mai faranta mata da kuma kin wanda yake munana mata. Muryar Inna ce ta katse shi daga tunanin da ya tafi, ya ji tana cewa, "Ni na san aurena da Sule kaddara ce. Sannan na yi imani da rabuwan ma zan ɗauki kaddara. Idan har zai sake ni to zan tafi gida yanzu. In yi so in dawo wajen mai gari in karɓi takardar. Dan ba zan iya jin kalmar saki na da kunne na ba." Tana faɗa ta tashi tsaye ta sauka daga tabarmar. Cikin sanyin jiki ta fara saka takalminta. Tunda iya sanin da dai Sule ba zai ɗauke ta ya ajiye Jummai ba. Ko dan ganin Jummai da yarantarta akwai sauran mummura a jikinta, ita kuma ta tsufa. Dama ƙarfin hali ne ɓarawo da sallama. Shi ya saka ta gyara jikinta wai ko ita ma ayi gwagwarmayar da ita. Ashe dai zaman ba ɗorarre ba ne. Jummai wata dariya ta fashe da ita mai sauti ta ce, "Na dawo in ji ɗan yawon duniya. Wannan shi ake kira yi wa kanka hisabi kafin a yi maka. Wato ina kin san matsayinki. Gaskiya ko ni ina goyon bayanki. Ki tafi gida, ba ma sai kin dawo wajen mai gari ba. Idan muka tashi tafiya gida ni da Sale, zai jira na ƙofar gidanki in shiga in miƙa miki takardar sakin naki. Allah sarki inna ta sallah. Sai a je a ƙarasa rayuwa a gauranci." Ta faɗa tana ɓaɓɓaka dariya mai sauti. Wannan abin ya ƙona wa inna rai, sannan kowa na wajen ya tausaya mata. Sule ne ya juya ya kalli Jummai rai a ɓace, har sai da Jummai ta tsargu da yanayin kallonsa, amma dai ta san ciwon rabuwa da inna ne ya sanya ya haka. Kuma ta san ba komai ba ne, illa yar ziyarar da ya kai kantin Kwari a daren jiya. Amma dai ta san dole ya haƙura, iya jiyan ne rabansa. Jummai ko ni kifta masa ido ta yi tare da wani yin far. Tana jin ashe dai matsayin ta har ya kai ta saka Sule ya saki mace, har ta tsaya tana ɓata wa kanta lokaci akan inna a banza a wofi. Ɗauke kai Sule yayi, ya juya ya kalli inna da ta fara tafiya, yana jin kamar ya je ya riƙo hannunta ya hana ta tafiya. Inna wacce idan ta saka kawo ruwa, ganin ta samu wajen samun abinci, yanzu kuma da bata da wani sauran jarin kayan miyan za a sake ta. Tabbas wannan Ibra ya jaza mata matsala. Da a ce bai ɗauki saniyar mutane ya ƙi dawowa ba, da yanzu ba batun wani aure, bari har ta ɗora rai akan Sale. Sale ne ya ce, "Ni dai ina son duka mata na. Amma Jummai idan hakkin matsa sai na zaɓa, to shikenan na zaɓi Tasli ɗina." Inna wacce ta cire daga jin wannan gwaggwaɓan zance, ta ji wani irin daɗi tamkar an zuba mata ruwan ƙanƙara a zuciyarta. Wani irin juyowa ta fuskar ta cike da fara'a, ta dawo har tana haɗawa da ɗan sauri, tsabar farin ciki. Takalmin ma ɗaya bai fita daga ƙafarta ba, ta samu waje ta zauna akan tabarmar. Sai bayan ta zauna ta lura da takalmin, ta saka hannu ta cire ta ajiye a ƙasa. Kowa na wajen sai kallon Sule suke. Wanda ba san garar da ya kwasa da kasuwar Kwari ba, suna ganin ba shi da wayo. Wanda ba san menene soyayya ba suna masa kallon ba shi da wayo, tunda ya zaɓi tsohuwa ya ajiye sabuwa. Wanda kuma suka fahimce shi suna masa kallon bai yi zaɓen tumin dare ba. Jummai wacce ranta yake cike da farin ciki, fuskar ta kamar gonar auduga. Jin furucin da Sule yayi sai annurin fuskar ta ya sauya. A take ta haɗi fuska kamar an yi mata mutuwa. Ta ƙure Sule da wani kallo irin na butulci za ka min? Sule ɗauke kai daga kallonta, sai ji ta ce, "Sannu butulu, wato yau ne ka aje ka ɗauki ta sallah? Shin baka san Hausawa suna cewa matar shige ba ta daraja ba, bare kuma matar biyan bashi? Tabbas yau na yadda cewa sai bango ya tsage kadangare yake samun wajen shiga. Wato ni za a kwance wa zani a kasuwa Sallah a bainan nasi ka ce ka zaɓi ta sallah. To ka sani ka saki reshe ka kama ganye." Mai gari ne ya gyara murya ya ce, "Jummai, ya kamata ki shiru. Zaɓin nan ke kike buƙata kuma aka yi. Don haka yanzu baki da ta cewa. Sai dai ki zaɓa ki gaza. In kin ga za ki zauna a ɗakin ki to shi aure ta yashi ake yi." Cikin muryar kuka ta ce, "Haba mai gari, kana ji fasala ya kunyata ni a gaban jama'a, ya ki zaɓa ta. Me in ta sallah tafi ni? Ta ina ta manzara da za a zaɓe ta a ajiye ni?" Mai gari ya ce, "Jummai, ke kika tsaro da wannan batu. Amma tunda abin ya kai ga haka, ni a matsayina na mai gari zan yi hukunci da kaina." Da sauri Jummai ta share hawayenta, jin ya ce zai yi hukunci. Duk da tana jin inna za a kushe ko a sake ta. Hakan ya sa ta fara wa inna wani kallo da ya sanya inna ta sunkuyar da kai. Sularansa ne ya ɓaci amma sai danne zuciyarsa. Yake jiran ya ji me zai ce. Mai gari ya ce, "Ina so in ji hankalinku gaba ɗaya. Aure dai duk inda kuka gan shi, to Allah ne ya haɗa shi. Auren tsoho ko na yaro duk sunansa aure. Kawai wanda ya fi ƙarko shine wanda ake gabatar da zaman auren kamar yadda yake. Amma babu batun wani a ce auren soyayya da na biyan bashi ko na tsohuwa da bambanci. Sannan yanzu idan ba wani kallon tsaf aka yi wata sallah ba, Jummai, ai wani sai ya zaci fikon tsakaninki da ita babu yawa. Ka sake Jummai tai, dan sai ta ji tamkar ma magana mai gari yake faɗa mata. Inna kuma sai ta ji mai gari ya kankaro mata mutunci, ya ci gaba da faɗi. Don haka daga yau zan saka doka. Babu ta sallah, babu kwana a ɗakin ki Jummai. Ita ma mata gida ce, dole ta ci gashin kanta. Tunda dai har an ɗaura aure da shaidu, kuma ta yafe masa sadakinta, sannan matsayin biyan bashi za ta zauna. To na lamunce mata ta koma ɗakinta daban ta yi zaman ibada, kuma ya rabon kwana da ita. Ke kuma idan Ibra ya dawo za a dawo miki da kuɗin saniya. Tunda dai dama ba wani aiki kika kashe kuɗin Lami ₦200,000 ba. Dama duk tsuntsun da ya ja ruwa ai shi ruwa ke duka. Jummai kamar da tashi ta ɗakawa mai gari dukan tsiya haka take ji. Sai dai babu dama sai kallo. Inda kuwa hannu ta ɗaga ta ce, "Alhamdulillah, ni ma na sami ‘yanci a gidan miji." Sule sai murmushi yake, baki ya ƙi rufuwa. Jummai ta ce, "Au Allah, yau kuma haka adalcin naka yake?" Daga ji wannan aiwayen a ci ne an kori kare daga gindin ɗinya. Mai gari ya ce, "Jummai, ki iya bakin ki wallahi. Zan ci tare ki idan kika faɗa min bakan magana." Tsaye ta miƙe tana wani karkaɗe zani, tana bin mutanen wajen da ta ga babu wanda yake goyon bayanta. Gaban Sule ta zo ta ce, "Sule, burinka ya cika, ta Sule ta shiga sahun matanka. Amma ka sani ni kujera ce, ko dan zama dole a neme ni." Ta ƙarasa gaban inda ta ce, "To ma kira, kin samu dama, sai ki je ki mana bariki a cikin gida. In ya so matan da an baki da samun rabon kwana. Wataƙila ma nan gaba a ce an haramta mana kwana da mijin suke kaɗai ce mai mijin. Amma dai mu je zuwa mahaukaci ya hukura. Na san sanne sanne ba ta hana zuwa, sai dai a daɗe ba a je ba." Tana kaiwa nan ta juya tana masifa, mutane wajen suna ta nuna rashin kyautawarta. Tamkar ita kaɗai ce matar Sula. Bayan ita uwar gidan da ta same ta ma a gidan bata nuna kishin da take nunawa ba. Bayan an gama, mai gari ya sallami su Inna da Sule suka taho. Ya ce zai wuce kasuwa. Ita kuma ta ce za ta biya gidan Ibra ta duba Salami, sannan za ta biya gidan Rayyanatu. Tana zuwa gidan Ibra suka dinga mata tsiya, wai amarya Inna. Tamkar dai ba kakan mai gidansu ba ce. Baki ta taɓe ta ce, dama ta biyo ne su gaisa. Tana fitowa daga gidan ta nufi gidan Rayyanatu. Ta biya ta samu mijin da baya nan. Haka suka zauna, Inna ta ce, "Wallahi Rayyanatu magani sun yi kyau. Ni ban ma taɓa amfani da magani mai inganci haka ba. Gaskiya dole ki ba 'yar wannan taki idan ta zo ta taho min da kayan. Amira sunanta ko?" Dariya Rayyanatu ta ce, "Mira bi sunanta. Ai ni kaina na san kayan matan nan suna da mugun kyau. Ga babu cutarwa." Nan inda ta ce sai ranar da ta samu kuɗi za ta kawo, saboda yanzu ba ta yin sana'a ko kaɗan. Kai Rayyana ta girgiza ta ce, "Inna, ai akwai wani magani mai suna ATM. Wannan maganin na karɓar kuɗi ne." Inna ta ce, "Ban gane ba." Rayyana ta ce, "ATM ɗin idan kana bin mutum bashi ya hana ka, in dai ka yi amfani da shi sai ya biya ka haƙƙinka. Idan kuma miji ne yake son ya baki kuɗi, idan kika yi amfani da shi zai baki." Murna Inna take, ta karɓa ta ce za ta gwada ta gani ko Sule zai bata kuɗin. Lokacin da ta dawo gidan, ta samu Jummai tana magana ita kaɗai kamar mahaukaciya. Ko ta kanta Inna bata ba. Ta shige ɗakin ta, wato ta raka Sule. Jim kaɗan ta fito za ta shiga ɗakin Jummai. Jummai ta ce, "Dakata mai farar ƙafa, kar ki shiga man ɗaki. Wai me za ki ɗauko min a ciki?" Inna ta sanya murya ta ce, "Kai ya Jummai, ‘'yan kayayyaki na da suke ɗakin zan ɗauko. Tunda ni ma na yi ɗakin kaina in koma can." Wani uban tsaki Jummai ta doka, ta juya ta shiga ɗaki ta ringa jefo ledojin kayanta. Haka Inna ta tattare ta kai ɗaki, ta sauya zanin gado, ta share ɗakin tsaf, ta kunna turaren wuta. Wajen magariba ta shiga wanka, ta fito ta saka ɗaya doguwar riga, ta gyara gashinta, sai kamshi take. Jummai tana aika mata da harara duk wulgin da ta yi. Shek. Duk da ya so malam ya fahimce shi abin ya ci zara, don malam ya ƙi shi ƙasa, ya ce ba zai ba da komai ba har sai an bashi 500,000. Shek ya shiga bashi baki, amma ya ƙi, don ko dariya baya yi. Ya ce idan hakuɗin da ya buƙata ba za su samu ba, to sai dai Shek ya fice masa daga gida. Shi kuma Shek damuwarsa ɗaya a yanzu, wajensa babu magani ko ɗaya. Sannan gobe ya san akwai waɗanda zai ba magunguna sosai. Ga tarin matan da za su zo gobe masu matsalolin gidan aure. Da waɗanda za a kama musu miji a hannu, wato su zama suna juya kambansa ba tare da mijin ya kawo musu cikas ba. A taƙaice dai suna so mazajen su zama mijinta ce. Ga masu aljanu. Duk da ya san ba komai ba ne in ya ba da maganin ake samun waraka ba, amma dai ya san ana samun sassauci. Sannan yadda mutanen garin suke girmama shi, bai zama lallai ba ko da sun ga maganin bai musu amfani ba su tuhume shi. Saboda ƙaurin sunan da ya da kuma yadda da aka bashi. Sannan uwa uba da yake saka rigar ƙarya yana lallaɓe gaskiya. Duk inda aka bullo masa sai ya san ƙaryar da ya ɓatar masa da tunani akan hakan. Cike da sanya ya murya ya ce, "Haba malam, ka daure ka karɓi wannan 50,000 ɗin. Idan ya so daga baya ko 20,000 ne sai na cika maka."
Kaga yanzu ba ni da wata dama ta yawan fitowa da daddare zuwa wajenka. Tunda yanzu ina da iyali. Sannan idan ina yawan barin gida da daddare, za ta ƙarfafa zargi a kaina. Har aje a samu matsalar da ba za a samu maganin da zai magance ta ba. Kallon baka da hankali malam ya masa ya ce, wallahi ba kallon 20,000 ba ko 50,000 za ka bani. Ba zan ba ko da maganin basir ba ne, bare maganin mallakar da kake ba mata su mallaki mazajensu. Ga uwa uba maganin da kake ba mata na kishiyoyi. Duk ba ilimin ka ba ne. Ni nake bin daji in sassaɓo magani in zo in yi amfani da ilimi na in haɗa. Wani ma da aljanu ne suke bani mahaɗin, amma kai kana zaune a can kana ƙarya kai ne malami. Suna baka maƙudan kuɗaɗe, ni kana bani kuɗin da bai kai ya kawo ba. To wallahi daga yau na daina sarawa kare ciyawa. Sai dai kokowar uban me za yi, mi fito na fito da kai Ibra. Malam ya faɗa yana tada jijiyoyin wuya. Tamshek zai yi kuka ya ce, wannan ita ake kira yau mutubular Isra'il. Ranar tonon asiri. Idan ba haka ba da muna komai lamun lafiya, yanzu shi ɗan yake neman farraƙa mu. Abin da na ƙaruwa a gudu tare a tsira tare. Malam ne ya katse shi da cewa, dakata Ibra. Kai kake tuna baya. Ni in na tafi bana waiwaye. Yanzu magana ɗaya ce, idan abin da na faɗa zai yi to. Idan ba zai yi ba kana iya tafiya, na gama magana. Dan na san idan ni yanzu na koma ƙauyen Gwandu, alherin da zan samu sai ya ninka wanda kake bani. Ina dalili? Yanzu ba ranar nan ka ce an baka fili ga gonaki, yanzu ka aure 'yar masu kuɗi. Amma tun da har baka yi ni ne sala kuma rufin asirin ka ba, zan je in fallasa komai. Idan suka ƙwace kuɗin suka maka korar kai, ina ga zaka fi gane hanyar mai mangwaro. A kiɗime shi ke ɗago yana kallon malam har ya ɓaci, jin yana magana ƙauyensu. Bai san yanzu ayin da yake jin yana tashin kuɗi da tashin samun ci gaba a rayuwa ba. Musamman yanzu da sarkinsa ya ajiye masa kayan abinci da mai dafawa. Yake cin mai daɗi yana shan AC da sauran kayan more rayuwa. Hatta sunan in nasa wato kasa ba don kare ya karya ba, sai ya ce mantawa yake. Bare wani sunan ƙauyensu. Uwa uba kuma matansa da yake rayawa a ransa, in sun gaji da zaman gawan shanun da suke. Saji mai gari ya raba auren su samu miji. Don ayin da yake auren wayayya 'yan birni 'yan boko, yanzu baya jin zai iya zama da 'yan ƙauye kamar su Lami. Cike da ɓacin rai ba don ransa ya so bai ce, zan kawo maka 150,000 idan zan ƙara dawowa. Idan ka haɗa da wannan 50,000 ɗin ya zama 200,000 kenan. Malam ya ce to shikenan na yadda. Amma ka sani wallahi wallahi idan har ka saba alƙawari za ka gani a ƙoƙon shanka. Tabbatar masa yadda zai bashi kuɗin, amma a ransa ya alƙawarin ba zai taɓa iya ƙara masa 150,000 ba. A nasa ganin ai samun wuri ne tusa asuba. A ce ya samu ana bashi kuɗi mai tsoka, amma yana hangen wani abin da bai fi 500 ake bashi kuɗin sadaka ba, wasu ma 200 har da masu naira 100. Amma kuma yanzu dan ya ga shine rufin asirin shek ɗin zai zame masa ƙadangaren bakin tulu. Magungunan ya haɗa masa tas, musamman na mata sun fi yawa, domin matan ne suke zariya wajensa saboda mallakan miji. Wata ma mijin bai damu da ita ba, amma ita ta damu da ta mallake shi. Wata ma ita take ciyar da kanta a gidan mijin, amma ita kullum burinta ya za ta mallaki miji, ko ba ta hanyar da ta dace ba ne. Wata kuma kishiya ce damuwarta. Duk abin da za ta samu ko da hukatar da ita ne ta gwammace ta yi. Ba ta tunanin tsayar da su da Allah zai yi a kiyama. Wani sakamakon matan daga duniya ake fara ganin sa. Wata mata kuma 'ya'yan kishiyarta da ta fitar daga gidan miji ta bai 'ya'ya. Su kuma su ne suke tsone mata ido. Shi ya saka sai ta bi malamai ta raba su da uba. Su dawo su zama abin tausayi, uba bai damu da su ba. Suke yawo a gari kamar ba su da kowa. Ga su nan dai barkatai haka suke zuwa su ba shi kuɗi ya ba su magani. Ko nawa ne sun gwammace su ba da in dai buƙatar su za ta biya. Kowa dai da neman duniyar da yake, ana manta cewa ba a nan duniyar za a dawo ba. Malaman ma da ake bi da bokayen su ma suna da tasu matsala da damuwar da ba su da maganin magance ta. Amma maimakon a mayar da lamura ga Allah sai a tafi a kai wajen bawansa. Alhamdulillah, to yan tsakar gida nan za mu kwana. Gama a cikin sati na huɗu na wannan gasa ta fitattun ƙarshen shekara. Kamar yadda muka saba faɗa muku, ku taimaka wa marubuciya da like a kashi 10 farko domin ba da damar lashe wannan gasa. Mu kasance da ku a gobe da yadda Allah inda zan kamo kashi na 20. Na faru kullum Umar Mai Sanyi, limamin tsakar gida.